Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a yau 1 ga watan Agusta shekara 2024. Wannan rana duniya ta sa ido ta ga me zai faru a ƙasarmu Najeriya, kasancewa an ce yau al'ummar Najeriya za su yi zanga-zanga na lumana domin nuna ma ainihin gwamnatin Najeriya ba sa jin daɗin ainihin yadda ake gudanar da mulki a Najeriya, saboda talakan Najeriya baya jin daɗi. Akwai matsaloli da dama, musamman ma na rashin tsaro, babu ainihin kula, matasa ba sa iya zuwa makaranta, matasa ba su da sana'a, abubuwa dai da dama wanda yake shine har ya bayi aka ce za a fita zanga-zanga. Amma duk da har yanzu dai babu wanda ya fito ya ce shine ainihin shugaba ko kuma ya ƙirƙiro ko kuma ya tada batun wannan zanga-zanga nan har yanzu, sai dai jita-jita da ke suke faruwa social media. Yau 1 ga wata mun fita za mu je mu ɗauko muku rahoto dangane da abubuwa da suke faruwa a ainihin jihar Kaduna, domin kawo muku rahoto dangane da yadda wannan zanga-zanga zai kasance kuma yake kasancewa a jihar Kaduna. Farko dai mun shiga nan Sabon Garin Tudun Wada, sannan muka ainihin wani shahararren layi a nan Kaduna South, wato layin Kose, inda kuke ganin matasa ne da kuma iyaye da wa'yansu dai ga su nan a zazzaune a ƙofar gidansu suna zaune. To daga nan ne dai muka samu labari cewa ai dandazon al'umma suna can sun yi hanya sun tafi ainihin gidan gwamnatin jihar Kaduna. To a nan Salinga TV muka yi ƙara ƙaimi muka tafi ainihin Government House. A nan ma muka iske matasa tun daga nan inda kuke ganin su, ga matasa nan, wa'yansu suna tafiya siddan babu komai a hannunsu, wa'yansu kuma da sanduna, wa'yansu ma da ganye da ainihin makamantansu, mata da maza a matasa ga su nan kuna ganin su. To a nan ne za ku ga yadda abubuwa suka ainihin kasance, yadda wa'yansu kamar yadda na iske labari cewa sun je sun zazzauna ne domin su nuna damuwansu akan halin da Najeriya take ciki. To daga nan kuma a cewan su matasan da suka gaya min cewa 'yan sanda sun zo sun fara tarwatsa su har aka sa musu tear gas, wanda ke ni ma kaina tear gas nan ya shafe ni, ido na sai da ya cika da ainihin kwalla na bar wannan wurare. To wasu matasan da nake zanta da su nace ai ba da za a ce kuna zaune 'yan sanda za su zo su tarwatsa su, tabbatar mun cewa su sun je ba da niyyar ainihin wani hayaniya ba. Akwai wanda yake jagorantar wayansu ɓangare na matasa ga kuma yadda ainihin na zanta da shi ba. Sanduna haka da wayansu abubuwa.
Ɓata gari ne, kaga mu amma muna yin lumana. Mun rubuta "People are hungry", akwai yunwa.
Haka.
Kaga idan ba an aka ta lumana ba jifa ba komai, insha Allah ana sa rai za a samu biyan buƙata. Amma muddin aka ce za a dinga jife jife, za a samu matsala.
To gashi nan dai.
Rike wayarka da kyau.
To gashi nan dai masu kallo kuna dai gani. Kamar yadda masu kallo suke iya gani, an watsa ciyar gidan gwamna, sun so su yi abin da bai dace ba. Saboda sun watsa, suna harbe-harbe da duwatsu da makamantansu, har an watsa tear gas. Yanzu haka ni kaina ido na a cike yake da kwalla. Eh? Ban ji ba. Eh, sai dai haƙuri ya zan yi. Ga wani yaro can da gudu yana nema ya kashe wuta da aka sa a kwalta. Ga shi can har a kan gidan katanga haka. Yanzu haka ni ma kaina a cikin ido na yake cike da, yake da ainihin hawaye. To amma duk da haka jami'an tsaro gaskiya za mu iya sun yi ƙoƙarin daƙile ainihin masu ƙoƙarin zuwa ƙofar gidan gwamna ta ainihin koransu da kuma dawowa da su baya. Muku ne yanzu haka ni kaina ido na cike yake da hawaye saboda tear gas da ainihin aka sa.
Muna nan, Allah ya so ya yarda sai mun kwato 'yancin mu.
To me yasa ba za ku hana matasa hayaniya ba, tunda an ce na lumana ne?
To hayaniya
Ayi abun a lumana da makamantansu.
Kalle ni nan.
Hayaniya dole matasa su yi shi.
Mun fito tun asuba muna zanga-zangan nan, sun ce mu zauna. Muna yin zanga-zangan nan a tsanake. Sai suka zo suka fara jefa mana tear gas, wai mu matsa baya. Muka ce musu ai mu a zaune muke.
Ba wanda aka
Sai suka harbi, suka harbi.
Zuwa na nan yanzu na ga matasa ido na suna harbi da
Ɗazun ne suka harbi wani yaro da safe, muna zaune, suka ce mu matsa baya, muka ce musu su bar mu a nan tunda mun zauna ne. Suka ce dole mun tashi, mun tashi za mu matsa, suka yi harbi tear gas. Ya fasa mu wani yaro kafa nan, kafa shi ya karye. Muka ba su, suka ce ba ruwan su, muka jefa musu shi a mota. Shine suka tafi da shi, ba mu ma san inda suka kai shi ba yanzu haka. Tun daga lokacin matasa suka hasala suka fara jifa. Ba makami ba daga mu wannan abun. Yanzu ka duba gani, mashinan mutane sata suke ta mana, mashinan mu komai namu shiga da shi gidan gwamnati suke suna boyewa. In kuɗin ka ya faɗi za su ɗauke duk, gashi nan abin da suke.
Amma ga wayannan na ga su sun rubuta wanda yake abin da ya dace kenan dama a yi.
Mu ma duka shi Mu ma duka gashi.
Eh.
Kaga abin da muka rubuta.
Ga duka alamu dai ga matasa dai suna ta harbi da ainihin duwatsu da makamantansu.
Motar nan da ta zo ta wuce, Mutane ya fi
Wannan su suka ja. Su suka ja da
Amma ku kuna goyon bayan harbi da matasa suke da?
Wannan mota ita ce ta harbi yaron nan da ya karye.
Saboda mu mun san cewa duk wanda ba
Ka gani, ka san ni gesin da mutum na da kamar da mutum. Ka san peaceful demonstration muka fito. Mu kuma da ka gan mu, ka san mu da ba ma jin magana.
Sai gwamna ya fito, sai gwamna ya fito, sai gwamna ya fito.
Wallahi shi shugaban kasa, saboda ya ce ba zai mana abin da muke so ba, mu muka zaɓe shi ba. To mu marasa ji ne, gani nan ba ma ji.
Me yasa ba Ba za ku saukar da shi ba ta ƙuri'ar ku, tunda kuna da wanda kuke ganin
Ya fito manyan
Najeriya haɗa kai ce kawai.
Manyan mu, malaman mu, fastocin mu su ne munafukai.
Mun gaji.
Kuɗi shi ke sa musu aljihu, mun ga abin da suke so. Mu mun sa ƙuri'an ba mu san da take zuwa ba. Saboda haka wa billahi mun zama marasa ji da gaske ne.
Wani hanya za ku yi su saukan to?
Ba ma ji. Mu hanyar za mu sauka shine mun ce za mu yi kwana 10 muna zanga-zanga, sun ce mu yi wata ɗaya ma. To wallahi daga nan wai kuma yi wata ɗaya, kaga suna ta shiga gidajen su kayan abinci, mu ba mu da komi, amma wallahi sai
Da yunwa ta kashe mu gwamma bullet da kashe mu. Mun fito yau da yunwa ta kashe mu gwamma bullet da kashe mu.
Da yunwa ta kashe mu.
Beautiful protest, no violence. See how police dey pursue us with tear gas.
What happened before the police start pushing you?
We are not doing anything today. We just attack the government house and then
You are doing a peaceful demonstration, right?
Yes.
Rally. No violence.
No, no violence. Because not any person wey carry knife or
Najeriya ne, wallahi sai an ba mu 'yancin mu. Wallahi sai an ba mu 'yancin mu.
Wey you go cause violence for the country.
If the government sees your protest and decide to call on you that we are going to do justice for you, then what are you going to do?
Yes, we accept the justice because we are going we because all this thing wey you dey see now e dey happen na because of the tear gas wey e dey pursue us with. That is why people now dey anger don go high. That's why people
Ba za mu taɓa dainawa ba, mutane na.
Amma aka nemi sulhu ba? In aka nemi sulhu, eh, aka gani aka ce yau a ce su ba da abinci, su ba da aiki, to kuɗin kuma baya haka.
The only thing wey we want for this country, make Tinubu carry subsidy come back for this country, and then make you comot for television, tell us the normal price of rice and all the thing. That is wetin we want.
Kasa ana cin amana mu, mun zo zanga-zanga kuma an zo ana harba mana tear gas.
To ai na ga kun riƙe sanduna wayansu.
Ba mu riƙe komi ba.
Ga wannan bayan ka.
Ba komi a jikina. Zanga-zanga muke yi ta lumana.
To masu kallo da kuka gani, yanzu haka mun zo nan wajen gidan gwamna, matasa ransu ya ɓaci saboda sun ce a ce wasu 'yan sanda sun zo suna yin zanga-zanga ta lumana, an fara ainihin harbin su da ainihin tear gas da makamantansu. To gashi can na ga kamar an samu sababbin taya ne ma, ban san da ka samu sababbin tayan nan ba, kuma aka gashi nan an samu wannan taya wuta, ban san.
Za ku iya zuwa ku san mana saƙon da muke so mu isar. Babu yadda za a yi salin salinga a ce muna fama da yunwa. Mu ne leaders of tomorrow. Ba ma samun
A banda zagi mana.
Ba ma samun best Kamata.
Dai na zagi kuma.
Ba abinci. Yadda muke ganin yaran sun yi wahala. Mu ma gashi mu ma muna nema mu yi wahala. Muna buƙatar canji a ƙasar nan. Muna buƙatar canji a ƙasar nan.
Ok, bari in tambaye ka, da za ku bani haɗin kai, wani ku ban haɗin kai mana. Yawwa, wani ku riƙa bani mutum ɗaya sai ya magana. Yanzu kai da ka fara magana, alhamdulillah, wani hanya za a bi domin ganin kun sauya mulkin ta hanyar ba tare da an kashe mutum ko a wani hayaniya da makamantansu ba? Tunda duk inda aka sani a duniya matasa su ne bakashin bayan al'umma, ko an yadda ko ba a yadda ba. Ku ne, ina zuwa, ku ne kuke fita zaɓe, ana ruwa ana me, ku za ku fita tun daga safe har dare har abin nan. Wani hanya za ku bi a matsayin ku na shugabannin matasa ku ga an yi abin da ya kamata?
Alhamdulillah, mai magana NT Albashir. Salisu Salinga, a gaskiya ni na ji daɗi da na ganka a nan gurin, saboda dan harkar matasa da harkar mata kana ƙoƙari ka ga wanda bai da yanci, ka neman mai yanci. To a gaskiya abin da ke damu a wannan mulkin, mu ake cewa mu ne manyan gobe, amma ba a ba mu ilimi yadda ya kamata, ba abinci yadda ya kamata. Yanzu an kullum mu ba ma tunanin ma za mu iya zama.
Shugabannin gobe wasu ma a ciki sun koma shaye-shaye. A haka suke so mu zama manyan gobe? A haka suke so mu zama manyan gobe?
Bari ya magana, ku bashi ya magana.
Ai ba haka ake so mu zama manyan gobe ba. Amma yanzu ga tsaro, ana kashe yan uwan mu a idan mu, tsoro ya fara shiga zukatan mu. Mutanen nan suna tausayin mu, mutanen nan suna tausayin mu. Yanzu gashi mun zo nan wurin za mu fara, mun daga lami lafiya lau. Muna fara, ka gani, mun fara zanga-zangar nan, ga abun mu da muke yi. Amma yawa yawa, amma sun da kotiya ga sun fara harbin mu a haka. Su ma kansu ba suna samun albashin da ya kamata.
To yanzu ina zuwa, me yasa ba za ku yi wani abu ba? Ku haɗa kanku gaba ɗaya, tunda anan jihar Kaduna ne kuma nan ne tushen, sai ku dukan ku haɗa kai, ku samu mutum ɗaya sai ya shiga, bai zama ku ne ya zama jagora, kowa ya ijiye wani abu, a je a tsaya a gaban gidan gwamna kai irin wannan bayani: mu bai mai da wannan abin da ake mana ba. Ya kamata a ce matasa
Mu haɗin kai magana zami kama wani yaro ma yanzu sun shigar da shi, yanzu haka sun kama sun shigar da shi. Amma in dai za ka mana jagora, za ka mana jagora, za mu je.
Wallahi za mu bi ka.
Ai
Allah za mu bi ka.
Ka gani, yanzu aikin jarida kuka sani, kai ma kanka ka faɗa, in ina guri ina goyon bayan matasa akan aiki da suke na mai kyau. To kaga, amma in aka ce yanzu misali a ce wani suka ce eh za su yadda musu jagora, wani su ba za su yadda ba, kaga za su riƙe sanduna ko wasu abubuwa kuma na iya faruwa.
Salisu Salinga, abin da nake so ka fahimta, kaman kai anan duk ka girme mu, ka fi mu tunani. Mu da kanmu muka bada shaida ka, ba kuɗi ka bamu ba, ba wani abu ka zo ka gaya mana ba. Da muka ganka muka ce kana yi, baka taba haɗuwa da mu ba, amma ganin aikin ka yasa su ko ba za su iya bamu irin lokacin da ka bamu ba.
Ba za su iya ba.
Da za
To amma ga hanya mafi sauƙi da za su gani.
Yanzu da ka ga mutum za ka ga, ka duba gani, ai ba kuɗi ka raba mana muka tsaya a nan ba, muka zo gurin ka. To su ma da za su ba mu attention ɗinsu, muna da ilimi daidai batun gurgudu, mun san me ya kamata. Zanga zanga nan da muka ga, kana jin ƙara ko? To wallahi billahi azim haka ake ci.
Ni ma ɗazu na sha tear gas ɗin.
To kaga ni Sani Salinga, in dai ka san nan za ta tafi haka, ko ku yan jarida nan gaba ba za ku sha ba, tunda ina dan sanda a wurin ka.
Mashinan mu ma
Da ba dan mun yadda da kai ba, wallahi ba za mu yadda ka zo ka tsaya a nan gurin ba, saboda muna ganin duk ire-iren ku zaluntar mu za ku, ba za a iya kai abun mu. A dan haka muna roƙo dan Allah, Sani Salinga, ai san mana saƙon mu. Mu matasa sun san hanyar da za su bi wallahi, saboda gwamnati ikon Allah ce. Sun san hanyar da za su bi wallahi, su mana a ce muna yan ƙasa, komai ya zama mana bala'i.
Bari tura saƙon ku yanzu. Sai kuma kun ga abin da matasan suka jiwa, suna ɓaɓɓalla ainihin karafunan, ko me za su yi da shi shine ban sani ba. Amma duk da haka wayansu kuma yawa ga wayansu nan suna hana su, suna nuna cewa bai ainihin dace ba. To an balla, me za ka yi da shi? Me za ka yi da shi? In an balla, me za ka yi da shi?
Bala'i da ya auku, gwamnati ta ajiye shi. Saboda an ba da wata ɗaya, an ba su abin da ake nema, an ce a mai da tallafin mai ko
Sun ki mai amma sun fito sun ce za su gyara.
Ai ya saka yana mutane ƙarya, ya ce zai gyara, ya ce zai gyara, kana burin su wannan ya hau ana cewa
Me yasa gwamnan? Saboda gwamnan Kano na kishin su. Gwamnan Kano na kishin su ne, shi yasa ce wannan.
To muna fata gwamnati tana jin kukayen wayannan matasa. Lokacin da ake zaɓe, wayannan matasa su ne suke hana idan su bacci, su zo su tsaya su zaɓe ku. To suna kuka akan ba kwa musu adalci. Suna kuka akan ba kwa musu adalci, suna roƙon ku gwamnati da ku fito ku yi musu adalci, ku kyautata musu rayuwarsu, su samu ingantacciyar rayuwa.
Wannan gwamnatin da APC da PDP ba ma yin su. A kawo mana sabon party mu ji mu. Amma wannan duka sun riga sun gurɓace, ba ma.
Shi yanda abubuwa suke ainihin kasancewa, matasa dai sun riga sun, zan iya cewa ransu ya ɓaci dangane da abubuwa da ke faruwa a ƙasa. Kuma duk da za mu iya cewa alhamdulillah, yanda ake tunanin za a fasa shagunan mutane, a dai yanzu dai ba mu samu rahoton fasa wani shago ba da ainihin makamantansu. An dai zo nan ƙofar gidan gwamna kuma an tarwatsa su, wayansu suna ainihin komawa da makamantansu. Kuma na ji ana cewa a tsaya. To ga alhamdulillah, ga sojoji nan sun taho, suna ainihin koran matasan, suna ainihin tarwatsa su, suna komawa. Wayansu za ka gansu da sanduna hannu, wayansu robobi, wayansu duwatsu da ainihin sauransu. Kamar da na ce ne ɗazan watsa tear gas.
Wannan karafunan.
Eh.
To na gidan gwamna ne.
Me za ka yi da shi to?
Wannan karafunan da shi zan ci abincin ranar in ban da komi. Shi sa na cire shi.
To amma tsaya. To tsaya in tambaye ka. Yanzu nawa za ka sai da wannan?
Wato ainihin zan iya yin wato ainihin ko da
Allah. Me wannan? Okay, abinci ya ga.
Yana ɗaukar
To ai ni ma na sha.
Haka muke so? Haka muke yi? Ko kana ɗan jarida ya da kyau ka ɗau irin wannan abun? Yana so amfani da kai? Yana so
Wannan bako ne a nan ko? Wannan bako ne ko? A wannan bako ne ina ganin. Ina zuwa.
Samu wuta mai kyau, samu wuta mai kyau.
Me yasa haka? Me yasa haka? Me yasa haka?
Aikin ka kai mana gwamnati, muna so gwamnati. Muna so gwamnati.
Ci gaba da bidiyo. Ci gaba da bidiyo. Ci gaba da bidiyo.
Ci gaba da aikin ka. Ci gaba da aikin ka. Ci gaba da aikin ka. Ci gaba da aikin ka.
Salisu, ka ci gaba da aikin ka. Ba abin da zai
Ci gaba da aikin ka.
Za a gani.
Aikin ka.
Amma a riƙa samun mutum ɗaya sai ya yi magana. Amma in wannan na yi wani ba za a ji ba, shi ya yi bayani. Ka gani to? Ka gani? Gashi mun zo. Me za ka ce a madadin? Ai, shiru ba shi ya magana, bari wannan ya gama sai ka yi magana.
Wannan tallafin man da aka ya zama mana bala'i. Rayuwa ba mu iya yin ta. In ba barayi ake so mu koma, ake so mu koma kidnapping. Muna so mu fita mu nemi haƙƙin mu na halal a ƙasar mu. A maida wannan tallafin, a maida wannan tallafin. Ya sa mu a wahala. A maida ma tallafin. A maida tallafi.
Yawa.
Kuma haka cire tallafin nan da aka yi ya sa yanzu mutane waɗanda suke iya ci da kansu na yini guda har su iya taimaka ma wani ba sa iya, sai dai su roƙa. Mutane a karatu gaba ɗaya sun zama drop out a makaranta, sun kasa biyan school fees. Ba ka iya ɗaukar ɗawainiyar rayuwanka ma na yau, balle ka taimaki wani. Wannan cire tallafin bala'i ne. Kuɗin kuma da suke tarawa tallafin me suke da shi? A maida mana, a maida tallafin nan, a maida tallafin nan. Yunwa ta ishe mu, yunwa ta ishe mu.
Gaskiya mu ba mu amince da
Ba gari a so ta gari a sha ta ga abin da ake mutane, a sha ga abin da ake
Ko ga abin da ake har mu suke yi ba. Sun harbi wani yaro da nan. Sani, sun harbi wani yaro.
Bai kamata ba.
Sai dai gurin sun taka mutane da motar da sun taka mutane.
A mutum da ya magana mana, ku tsaya mutum da ya magana.
Ya jawo mana yaran mu sun fara komawa daji suna haɗewa da ɗan ta'adda. Ya jawo mana rashin zaman lafiya, ya jawo mana yunwa a Najeriya. Don haka mu muna buƙata a dawo mana da tallafi. Muna buƙatar dan Allah dan Annabi a dawo mana da tallafi.
Haska su gani, haska su gani, haska, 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 haska.
Sai dai ne nake tunani ya kai mu wannan tallafin da aka cire.
Wasu mata ne na same su a zaune suna cewa sun fito ainihin nemo yanci. Wani yanci kuka fito nema?
Wallahi mun fito a neman mana yanci. Yunwa ta mana yawa. Ga ba abinci, ga sace-sace, ga sace-sace.
To me yasa ba za ku canza shugabannin ba? Ta wajen zaɓe ku canza su mana kawai. Sai dai su waye gari su ga an zo zaɓe gaba ɗaya kun canza ra'ayi kuma kun yi abin da
Ubangiji za mu canza. Mata muke so mu ji hankali yanzu wannan abu akan me yake karewa wallahi. Taliya ta ba mu wahala. Taliya ta ba mu matsala, ga rashin wahala, ga rashin makaranta. Da muna ci sau uku wallahi da muke kuma sau ɗayan bai da ci wallahi. Ga yaran mu sun dame mu.
Ana zaune a gida.
Duk wanda ya mutu yanzu da kuncin rayuwa.
Muna neman Allah ya canza mana, Allah ya canza mana dan isan ma'aiki, Allah ya canza mana wannan abin zalunci ne, Allah Ubangiji ya canza mana, Allah ya karya kadarin su, Allah ya karya kadarin
To Allah ya kama Najeriya mafita.
Amin.
Wana masu aikin jarida a yi taka tsantsan gurin shiga tsakiyan waɗannan mutane.
Domin kun ji abin da wani ya ce, ya ce in ba dan sun san ni ba kuma sun san ni wane ne, wannan kalmar shi ne da ya faɗa nake sake maimaitawa, to da ba za su yadda ya ɗauka ba da makamantansu. So kaga irin wannan Allah da ya kaɗai ya san, in ba akwai sanayya ba ko kuma kusanta ga matasan a lokaci lokaci, to kuma na iya ainihin faruwa ga abokan aiki 'yan jarida, sai a yi taka tsantsan. Da fata muna fata gwamnati ta saurari wayannan bayan Allah da idon basira ta kuma yi abin da ya kamata ta yi, domin ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan ƙasa ta mu Najeriya. Ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai al'umma, ƙasa ce da Allah ya azurta mu da komi. Muna fata Allah ya zauna da Najeriya lafiya.